Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka da wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
To, a ni zan fita.
To da Allah zaka fita, zaka fita kuma ka san fa gidan nan ba komai a cikinsa.
Ban gane babu komai ba. Ni wani abu ke ga ina da shi na hana ki? Ni ma babu. Kuma ke yanzu zai ganke ce babu. Haba, ku riƙa gode wa Allah mana. Kullum mutum ya tashi ba za a riƙa masa fatan alheri ba, a riƙa kiran babu babu babu. Ga sha babun ta zo ta addabe mu, marasa inda za mu sa kanmu. Ko ke baki san irin tafiyar da ake ba ne? Duk kowa baji yake a jikinsa yanzu. Kin ga, ki lallaba ki tafi can wajen baba. Ki san irin mangan da zaki mata. Kin san su tsofaffi yanzu kuɗi sun koma hannun tsofaffi. So dama can su Allah ya hore musu wadatar zuci. Yawwa, ba san babu ba. In kin je ku dan tattauna da ita, dan abin da kika samu sai ki zo ki dan riƙe kanki. Mu gani kafin in dawo. Ko kuwa ke gani?
Shikenan, idan na gama abin da nake yi, na tafi gidan baran. In ya so, sai mu dan samu abin da za mu ci a gurinta kafin Allah ya dawo da kai nan magana.
Ba ki riƙe kiran babu, ki riƙe kiran babu. Ya kamata ki riƙe kallon yanda kike. Yanzu wani wajen kika je kika ce baki da shi, wallahi ba wanda zai yi da shi. Ba wanda zai yi da ki. Mutane ba sa gane godiyar Allah ce. Amma mu ko duk inda muka shiga an ga wanda ba su, an ga talakawa. Duk inda muka shiga da an gan mu an san an ga inda babu take. Kawai sai dai mu fatan Allah ya kawo mana sauƙi. To riƙa mutane addu'a, amma kullun zaka fita a riƙa babu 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 babu. Gashi babu ta zo ta addabe mu.
Ala lafiya.
Alhaji na har ka sa na ji kunya wallahi.
Maryam, a Maryam, ba komai wallahi tallahi. Ai shi sha'anin rayuwa dama ba a taba samun an daidaita ba sai an hautsina.
Haka ne Alhaji, Alhaji gashi soyayya na ta tafiya a hankali a hankali Alhaji.
Ai da kike gani na nan, Ni mutum ne mai haƙuri. Sauka ta Qur'ani 46.
Sai dai Alhaji ka yi haƙuri rashin kunyan nan.
Ah, ba komai kake da mu. Wallahi ba wani abu. Abin da ya kawo ni maganar shirye-shiryen auren nan, to ki je duk abin da kika san kina buƙata a maganar auren na da ki, to ki rubuto min shi a takarda.
Eh. Eh. Na gode Alhaji, ka ce da rashin kunya na ya ja min Alhaji, da na yi asarar wannan ɗumbin dukiya.
Karki, a'a a'a, ba komai wallahi tallahi, na yafe miki wallahi.
Wannan ɗumbin dukiya. Da na yi asara.
Karki damu.
To na gode Allah ya saka Alhaji, Allah ya saka.
Ba matsala, ba matsala, ba matsala. Bakin kasuwa yanzu ne sai na dawo.
Sai yanzu ma duniyar gaba ɗaya na gaji da ita wallahi.
Kamar ya ka rasa yadda za ka yi.
Wallahi tallahi saboda garin kawai da ake ci.
To ban gane gari yadda ake ciki.
Sai dai kawai ki shi.
To ni dai ya maganan kuɗin anko ne.
Kina anko.
Eh, kuɗin anko.
Wani biki yanzu ma magana da nake miki fa irin halin da nake ciki fa.
Haka sa na fara dariya ashe yaƙi ne, menene ma'anan baka me ma ka ce?
Maryam, wallahi tallahi kin ji daga Allah ba wani.
Eh.
Kin san yanzu wani lokacin aka fara ruwan sama sai ai sati ma ana ruwan sama ba ɗauke ba.
Eh haka to ai ban gane ba ne.
Dan ba wani wajen ma kana zuwa zaka je ka tara an riga ka. Wani wajen kuma da ka je ma bashi za a karɓa.
Ka fito min a mutum.
Can da nake miki ma yanzu haka ma da niyyata ma zaki ji na fara miki wallahi yanzu da niyyata ma in ce miki ko da 200 ne dan Allah ki ara mu. Maryam.
Me ka ce?
Haba Maryam.
Ban gane haba Maryam ba, kwatarin uba. Kana nufin dai babu dai kenan babu ma.
Maryam me kike nufi haka?
Wata guda 2,000, 2,000 kamar.
Maryam ya zan yi 2000 ki bari zan miki ƙoƙari.
To bari na gaya maka abin da baka sani ba. Wallahi, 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 wallahi Allah kenan ko? To na rantse da girman Allah na sake kallon ka ƙofar gidan ubana. Ni na san matakin da zan ɗauka akan ka, barka jin gaya maka. Ni na san matakin da zan ɗauka akan ka.
Maryam kin san da ina da shi zan miki. Haka ne ko? Maryam. Maryam.
Darkness falls, your heart will be
Ni na rasa me kake nema a duniyan nan malam.
Me ya faru?
Na rasa wani kwaɗayi ne yake kwasan ka.
Iya, me ya faru ne?
Yi ai zan kai ka.
To
Ga Aisha, ga ni, zankala zankalan 'yan mata, mata ne Allah ya hore maka, ga mu ba kazanta. Wannan ɗan farfarin dai kuma gashi Allah ya hore mana. To ka faɗa min wata kake nema.
idan kin ga namiji yana ƙoƙarin ya sake aure, to an ki zama lafiya ne.
Aha. Na gane inda ka nafa. Kaga wannan majalisar cin tuwon daren nan sai ka daina zuwa.
A'a, wurin hira tare da nake zuwa? Saboda me?
Saboda zan dinga kulle ƙofar gida ana kiran sallah zan makawa gida makulli in kulle. A nan ake koya maka duk wannan kala-kalan tsiga-tsigan iskancin nan. Ka haƙura da matanka bi mun ishe ka. Mun ishe ka tuwo da miya da nama da yaji da man shanu duk mun ishe ka.
Yanzu kenan an rabar da su kenan.
Gwarai kuwa ai daga nan ake jan ka zuwa zance a haɗa ka da wannan a haɗa ka da waccan.
An gama shi kenan.
To, an gama.
Ba matsala.
Ba matsala.
Yana dawo.
Sai ka dawo.
Ki wani dan wake an jima.
A'a, dambu.
Yau ma da yin wannan kwana?
Da yunwa ka taɓa kwana da yunwa a gidan nan ko na ga ko baka ba da ko zizi ba ne nake badawa. Ayi.
A jiya ko jiya ba a yi ba sam sam.
Eh, ga kuɗi uwa ya kashe ka amma sai rowa, rowa ta yi maka cindo a wuya.
To saboda bakin kishi irin naki.
Eh.
Ganin ko wannan kai wata ko?
A kana tayawa ma ba wai ko ba.
To shikenan.
Eh, ba ma ko ba kana tayawa.
Ce ne cikin wannan maganan Alhaji.
Ta
Alhaji wannan tun kafin in rabu da kai, tun kafin in sadu da kai Alhaji, muke tare da shi.
eh eh
Kaga bai dace a ce in fige shi lokaci guda ba Alhaji daga cikin zuciya na. Kamata in yi a hankali a hankali. Alhaji kaga kai aure na zaka yi eh shi kuma kawai dai muna tare ne. To kuma Alhaji kaga in nace zan mai kura da sauri haka zai iya mana asiri Alhaji.
Ƙarya, wannan bai sai mana asiri ba, shi din banza shi din wafi.
Alhaji kenan.
Kana wasa.
Na fasa hiran ma, shiga gida.
Alhaji kuma daga zuwa.
Shiga gida, ke baki san wannan yaran ba ne a gidan Alias. In ya dinga rawa ba ko kula baya yi ba ko kula baya yi.
Salamu alaikum. Yaya haka? Daga ina kamar an wullo ki?
Ai tun da ke ganin a fajajen, kin san abin ya girmama.
Menene?
Mijinki riyal aini na gan shi yana zance. Ke magana mata kan kama ta nuna sai da na tsaya na ji kyas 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 din maganar aure zai kara.
Ke
amma ba shi ita. Ni kuma kin ga ba zan zauna in ci amanar ki in ji maganar nan ba, ban zo na sayar miki da jarida ba. To kina nan kin zauna a gida ke kina taɓa ta aure kin saki lebe da saleba. Iya nan sai dai ki ji guda.
Kin san yarinya?
Sai in kai ki har tsakiyar ɗakin falon uwarta sai da naje na ga uwarta. Wata mamuna da ita.
To kin ga abin da nake so da ke, ki je ki nemo min sunan yarinya. Ya sunan ubanta, ya sunan uwarta, daga ina take, ina ne gidansu, ina ne wasu waye danginta, sai ki zo ki faɗa.
An gama.
Eh, na tafi ga mutum in zai yi abu yayi abu da shaida. Ko ba haka ba ne? Na gode ƙawata, Allah miki albarka. Kai, kutum mabura uban nan, subhanallahi, aure zai yi? Ni za a cewa amana? Aure kai anya ba ƙarya ba ne?
May it be an evening star.
Wayo Allah. Assalamu alaikum. Ina ciki? Yawwa. Allah ya fa wallahi. Ana bi kira a mace. To, kai. Ai ga wallahi ni ba ta barwa ka ɗauko ba. Ni ga ta wani ka ɗauko mana.
Gashi.
Ah. Me zan gani haka kuma?
Abinci mana. Da na je gidan Hajiya na taho mana da shi.
Kai. To a gaskiya bismillahi wannan abincin ni dai a nan ciki na babu inda zai iya shiga. Ina ganin ki koma da abincin nan. Domin wannan fitar da na yi na samu na ci na nak. Kin san wannan mutuwar ta sarki abinci ne ake fitowa da shi daro daro, kaɓaki kaɓaki. Sai da na rasa ma wanne zan ci, in yi nan in ci sinasar, in yi nan in ci dubulan, ga alkaki, ga wata irin shinkafa da aka yi, ga burabusko, ga tuwon shinkafa, ga tuwon dawa, ga kuma man shanu, ko sai dai ka ɗauka ka yayi nashe-nashe akan miya. Ga ruwa irin na roban nan zungura zungura haka guda uku, kwat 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 kwat, yanayin shanya guda uku lokaci guda. Kana na koshi na ma na zuba ma abun a cikin leda dan abincin, wai ke ma in kama ki dan taba. Aka samu na mabukaci iri na, kin san yawa ne da mu wanda suke yawo a gari su ga ina ne aka yi mutuwa, inda za a fito da kayan abinci a tsuguna a ci. To aka samu wani wuf ya ɗauke abin da na aji. Dan haka wannan abincin ki ajiye shi, shi ciki ba a yi masa haka, ba a sani ba zuwa an dan jima kaɗan ki ga ina neman in ƙara. Kafa ki damu. Ma muga a a a a a a garga ikon Allah.
Ka san tsofaffin nan namu ba da iya girki ba.
Ai wannan abin da ta yi, kin san me ake ce masa? Shine ake cewa kwankwatsan uwan larai. Eh, kwankwatsan uwan larai. Ai duk inda ka kwashi wannan da asuba ka kwashe shi, to yini zaki kana shan ruwa. Ai ɗakin sunansa ɗakin. Je ki aje shi. Wai.
Barkin aji ma.
To masha Allah. Hato. Na ruwan awwal hadimi. Yayin nif a kwano.
Da nake miki da zan shirya ki ki zama mutumin kirki, babu abin da ban yi ba kuma a kansa nake. Amma lokaci ɗaya kika yi watsi da abin da na gaya miki. Kika kira wani ɗan tasha ƙofar gidana Ya zo yana riƙe gelanki kuma idan mai na kai. Yanzu wannan abin da kika yi, Maryam, kin kyauta.
Magana auren nan dai shi nake gaya miki kullum.
Eh, haka ne.
Kuma ki kwantar da hankalinki ga man da zamantakewa ke da matata, babu wani abu. Ki sake jikinki. Kowa zaman kansa zai yi. Eh?
Alhaji, ni ka riga ka san ni ba ni da matsala.
Eh.
Saboda dama ka riga ka san tun farko ina son ka, Alhaji.
Na yarda.
Ni iya abin da nake tsoro kawai halin matanka, Alhaji, ba na son tashin hankali.
Eh. Ina ruwanki da ita? Kowa zaman kansa zai yi. Ba ke ba, ba ruwanki da ita.
Dama ni ita ce damuwa na, amma in dai za ka yi settling ɗin komai ba matsala.
To in dai akan wannan ne, sake jikinki.
Shikenan, na gode.
Yanzu zan tashi, me kike buƙata?
Alhaji, duk abin da ka ce ma kawai yayi.
To bari in tashi in je gida a gwamnati naira miliyan 2.
Miliyan 2, Alhaji?
A ko ke kaɗan ko ta yawa.
Alhaji, ban taɓa riƙewa ba.
Eh. Oh, to ina aure ki kullum sai na baki miliyan 10.
Allah, na gode maka da ka haɗa ni da babban mai kuɗi.
A a a a yanzu kwari zan je ɗebo kaya.
To Alhaji, to Alhaji, to shikenan, Allah ya tsare.
Sai na dawo.
Koma.
Ban gane kuma ba.
Waje.
Me hannun?
Dukan ka zan ma in yi ma lugu-lugu da wannan muciyar. Mu mun san yadda ake yi da maza irin ku masu biye-biye.
A shi ne ce ta Abuja zaki min kenan.
Ƙwarai kuwa.
To shikenan. Ba komai.
Kun ka kawo wa tsiya? Ai da kai min musu, da duk sai na sauke maka haƙoran bakinka kaf.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam baba.
Na'am Hadiza.
San da zuwa.
Yawwa. Ki dinga a'a isa banki.
Bari in tashi.
Na'am, na raba ki da zama cikin rana kina wanki. Hmm?
San da zuwa.
Gashi ke ba lafiya ce ta ishe ki ba. To ina gajiya.
Ba gajiya baba.
Madalla. Rasuwa aka yi, sarki ne Allah ya masa rasuwa. Na dudduba na ga ban ganki ba. Shi na ce to bari in biyo in gaya miki gobe za a yi saraka uku. Ki daure ki je. Kuma in zo in ga jikin naki ya kika kwana.
Gaskiya ne wallahi baba, na so in je. To na tashi ne jikina ba na jin daɗi kwata-kwata wallahi, shi isa ban samu na je ba, amma idan Allah ya kai mu gobe da yamma insha Allah zan je in masa gaisuwa, tunda an ce goben sadaka uku.
To. Eh, gobe saraka uku mana.
Insha Allah da yamman nan zan je in kai musu gaisuwa kafin goben insha Allah.
To dan Allah ki daure ki tafi.
Zan je insha Allah.
Ki daure ki je.
Zan je in musu gaisuwa. Ai wani abun aje a ce a ci limami ne rasuwa mai gida guda.
Wallahi.
Allah sarki, Allah ya ji kan sarki.
To. Amin amin.
Baba na ce Allah kina da kwaɗar, kin yi kwaɗar rama ne?
Na raka kuli-kuli ina nan raman ma na jiƙa ta kafin in fito. Amma yanzu ina komawa idan na kwaɗanta zan sami yaro ya kawo miki. In ban sami yaro ba da kaina zan zo in kawo miki saboda ina son abin da kike so ni ba.
To na shikenan baba, na gode.
Ai ina son abin da kike so.
Na gode baba ta.
Yawwa.
Na Allah na gode ƙwarai.
To zan koma.
To shikenan baba, ki gaida gida.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Aha, ki gaida gida baba. Na gode.
Da Allah a tashi daga ranar nan.
To shikenan, ki gaida gida baba.
To.
Na gode.
Yawwa.
Insha Allah kuma zan je in musu gaisuwa da yamma.
To shi Allah ya miki albarka.
Amin amin baba.
Ka ki ka fahimce ni akan wannan tsoho da kake ta magana a kansa. Rana a nan kofan gidanmu na gaya maka cewa wannan abun da yana magana da yayi magana. Na fito na gaya maka wannan tsofan ba dan Allah nake son sa ba, dan abin hannunsa nake son sa, amma ka ki ka fuskance ni, ko dai da yaren Chinanci kake so in fara maka ne.
Ko da yaushe magana da kike min kenan, ko da yaushe, amma kuma kullun zan kanku tare da shi. Ko ma a'a wani lokacin zan kira wayarki, in kira wayarki kawai ji kina busy. Kina busy da wa kike waya?
Ba mu wani arziki. Amma kai gashi nan arzikinsa a jikinka.
Eh, gori kike so zaki min kenan.
Sannan kuma abin da nake nema a wurin shi ba a kowa nake farauta ba. A kai nake farauta, saboda wannan kuran da kake tura ta ni kai na so nake kabarta. Amma kwata-kwata ka ki ka fahimce ni?
Shikenan, nagode.
Rayuwanka akwai gyara. Kuɗi fa kuɗin to ne.
Kin ga na ji. Naji. Amma ki san irin kula da zaki ringa yi masa. Kuma ki san duk wankan da zaki ringa yi masa.
Kaga da Allah za mu yi magana da.